Alhaji, ai ina faɗa maka tsakanin lauyoyi da 'yan sanda akwai wannan amanar, da daɗaɗɗiyar amana ce wacce ba a samun matsala a cikinta. Ai ina faɗa ma kawai wannan consider it done, kawai an gama. Haka yana da kyau. Alhaji, tun jiya nake kiran layukan da kake kira na da su, amma na gwada ko guda ɗaya ya ƙi shiga.
Na ce zage wannan right there. Zage wannan right there. Shi ne wani ake tunani wani ake. Shi ne ma. Shi ne nan. Shi ne nan. Sati. Sati. Shi ne nan wani ake tunani.
Malam Ɗayibu.
Na'am.
To lallai hakika muna ruwa.
Subhanallahi.
La hawla wala
Ta fa ɓaci fa.
Malam Ɗayibu.
Eh.
Kowa fa ya ta kansa.
Wa anya ko zuwa nan gaba jami'an tsaro ba za su zo bincike nan gidan ba kuwa?
Malam Ɗayibu.
Ina jin ka.
Kowa ya ta kansa. Ina gaya maka.
Gaskiya ne.
Ni ma yanzu da ka ganin nan ƙauye zan gudu. Saboda na san can babu network.
Yo, kai ɗaya? Babu.
Belle ma a yi amfani da a nemo da na'ura a nemo ni. Saboda haka ƙauye zan koma.
Yo kai kaɗai, ni ma ai zaman bai kama ne, ni ma can zan gudu, garin mu ko kargo babu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ina ga nan gaba zuwa gaba.
La hawla wala quwwata illa billah. Bom ne baba.
Na saka kuncin duniya ne, ba aikin da ba alhaki
Fat, tunda ni na kawo mu nan wajen, kai kuma kana ganin kaman wajen nan bai maka ba, to kai meye ne, wani mafita za ka samu mana?
Ba wai ban gamsu da wurin ba ne. Hasali ma ni ba zan iya kai mu inda za mu je mu ɓoye ba. Amma ina mai tabbatar maka da cewa kaina fa ya riga ya kulle. Babu wani ma'aikacin da zai zo wurin nan ya zo wucewa ya gan mu ba tare da ya tafi da mu ba.
To, ni dai na gamsu da wannan wajen.